Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum. Ina yi muku lale marhaban da muka saba kasancewa da ku a daidai wannan lokaci domin kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kanin labaran namu a yau, shugaba Buhari na cikin musulmi 500 mafi ƙarfin faɗa a ji a duniya. 'Yan bindiga sun kai hari gidan yarin Oyo sun saki fursunoni guda 1,000. Gwamna Tambuwal ya nemi a buɗe layukan sadarwa a Sokoto. A labarin ƙetare kuwa, Pakistan ta datse manyan tituna a babban birnin ƙasar Islamabad don hana zirga-zirgar ƙungiyar TLP. Sai kuma a fagen wasanni inda City ta dawo ta biyu a teburin Premier. To kanin labaran namu kenan a yau, yanzu ga cikakkunsu. Sunana Suleiman Hassan da zan karanto muku su dalla-dalla. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na cikin jerin musulmi masu ƙarfin faɗa a ji a duniya kamar yadda cibiyar nazarin addinin Islama da ke Amman a Jordan ta bayyana. Duk shekara dai cibiyar tana wallafa sunayen musulmi guda 500 masu ƙarfin faɗa a ji a duniya. Kuma a binciken da ta wallafa karo na 12, cibiyar ta ce shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shine na 16 a jerin musulmi masu ƙarfin faɗa a ji a duniyan. Shugaban Turkiya Recep Tayyip Erdogan shine musulmi na wato mafi ƙarfin faɗa a ji a duniya na ɗaya. Sarkin musulmi ko kuma Sarki Salman na Saudiya shine na biyu, sai kuma jagoran Iran Ayatollah Ali Khamenei shine na uku. Cibiyar ta ce yawan musulmi a duniya a yanzu an ƙiyasta cewa ya kai biliyan 1 da miliyan 900, wato kashi 26 kenan na yawan al'ummar duniya. Babban shehin malamin addinin Islama a Najeriya Sheikh Ibrahim Sale shine na 48 a duniya. Sauran 'yan Najeriya da ke cikin jerin musulmi masu ƙarfin faɗa a ji a duniya sun haɗa da sarkin musulmi Sultan Muhammad Sa'ad Abubakar na uku da kuma sarkin Kano Aminu Ado Bayero. Akwai kuma shehin malamin Tijjaniyan nan Sheikh Dahiru Usman Bauchi da jagoran ƙungiyar 'yan Shi'a Malam Ibrahim Alzakzaky da kuma attajirin Afirka Aliko Dangote. Wasu 'yan bindiga ɗauke da makamai sun sace wasu ƙananan yara mata daga hannun iyayensu a cikin mota a Akure, babban birnin jihar Ondo da ke kudancin Najeriya. Rahotanni na cewa lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 8 na safiyar Juma'a a yankin Leo. Maharan sun afkawa iyayen ne a lokacin da mahaifiyarsu ke buɗe ƙofar shiga gida domin ajiye motar tasu. Bayanai sun nuna cewa 'yan bindigan sun je a mota ne kafin suka ƙwace motar iyayen suka gudu da ita inda suka bar tasa a wajen. Kakakin rundunar 'yan sandan Ondo SP Funmilayo Odunlami ta tabbatarwa manema labarai faruwar lamarin a ranar Asabar. Rahotanni sun ce kimanin fursunoni 1,000 ne suka tsere daga gidan yarin Abolongo da ke cikin garin Oyo bayan da wasu 'yan bindiga suka kai hari gidan gyara halin tare da sake dukkanin fursunonin. Wata majiya ta shaidawa manema labarai cewa 'yan bindigar sun isa gidan fursunan ne da yawansu da misalin ƙarfe 10 na daren Juma'a suka fara harbin ba ƙaƙƙautawa sannan suka saki fursunonin da suka tsere zuwa wurare daban-daban. Majiyar ta ƙara da cewa sojoji biyu da jami'an tsaro na Amotekun guda biyu sun mutu a artabun bindiga da suka yi da maharan, wadda daga baya suka tayar da bom don karya katangar gidan yarin domin samun shiga. Sai dai majiyar ta ƙara da cewa an tsaurara matakan tsaro a Oyo da kewaye da safiyar ranar Asabar, lamarin da ya kai ga sake cafke wasu daga cikin fursunonin da suka tsere. Har zuwa lokacin wannan rahoto dai, rundunar 'yan sandan jihar Oyo bata fitar da wata sanarwa a hukumance ba domin tabbatar da ainihin adadin waɗanda suka tsere daga gidan yarin. Fitaccen mawaƙin siyasan nan a Najeriya Dr. Dauda Aminu Kahutu, wadda aka fi sani da Rarara, ya ce gaskiya shugaba Buhari ce ko kuma gaskiyar shugaba Buhari ce ta sa ya yi wa shugaban na Najeriya waƙa. Rarara ya bayyana haka ne cikin wata tattaunawa da ya yi ta musamman da tashar BBC, inda yake cewa Tun yana yaro ake nusantar da shi kan gaskiya da amanar shugaba Buhari, kuma har yanzu da ya taso ya ga hakan. Dauda ya ƙara da cewa burin da shugaba Buhari ke da shi na gyara Najeriya da ayyukan da yake yi a yanzu ba za su ƙirgu ba. Ko da yake a yanzu ya ce yana dab da sakin wasu waƙoƙi da za su bayyana irin ayyukan da shugaba Buhari yake yi da waɗanda ya kammala, wanda a cewarsa mutane za su gamsu da ceton Najeriya da Buhari ke yunƙurin yi. Rarara, wanda ya karɓi kuɗin wasu 'yan Najeriya don rera wa shugaba Buhari waƙa kuma har yanzu bai saki waƙar ba, ya ce idan da 'yan Najeriya za su karɓi ra'ayinsa, da sun bari gwanin nasa ya zarce ya ƙara shekara 5 kan mulki domin ya kammala ayyukan da ya fara. Mawaƙin siyasar ya ce ba da daɗewa ba zai saki wasu waƙoƙi guda uku kan ayyukan shugaba Buhari, sai dai bai bayyana lokacin da zai saki waƙoƙin ba, ciki har da wadda ya kira mai taken "Shidan Buhari ta fi sha shidan gangan", duk da shugaba Buhari na dab da kammala wa'adin mulkinsa, amma Rarara ya ce bai san lokacin da zai daina yi wa shugaban waƙa ba. Ya ce ya yi wa shugaba Buhari waƙoƙi guda 68, kuma a cewarsa bai san yawan adadin waƙoƙin da ya rera a rayuwarsa ba. Gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal ya nemi gwamnatin tarayya ta Najeriya da ta janye matakin da ta ɗauka na rufe layukan sadarwa a jihar sakamakon har-haren 'yan fashin daji a yankin. Cikin wata sanarwa da mai taimakawa gwamnan kan harkokin yada labarai Muhammad Bello ya fitar ranar Asabar, Gwamna Tambuwal ya rubuta wa gwamnatin tarayya wasiƙa ne yana neman a ɗage rufewa da aka yi wa layukan sadarwa a jihar. Tun a watan Satumba ne dai hukumar sadarwa ta ƙasa wato NCC ta rufe layukan salular a ƙananan hukumomi 14 na Sokoto da kuma wasu yankunan jihohin Kaduna, Katsina da Zamfara. A cewar sanarwar, Tambuwal ya ce ya nemi a janye matakin ne saboda damuwar da jami'an tsaro suka nuna cewa rashin layin sadarwa na kawo musu cikas wajen gudanar da ayyukansu. Tambuwal ya bayyana hakan ne a lokacin da ya karɓi bakuncin gwamna Umara Zulum yayin da ya kai ziyarar jaje game da harin da 'yan fashi suka kai a Gwaranyo, inda suka kashe mutane 43. To a labarin ƙetare kuwa, hukumomi a Pakistan sun ɗau matakin datse manyan tituna a babban birnin ƙasar Islamabad domin daƙile fantsamar masu zanga-zanga na wata ƙungiyar gwagwarmayar Islama mai suna Tehreek el Labbaik Pakistan. Masu zanga-zangar ƙungiyar ta TLP a taƙaice dai suna buƙatar a sako shugabansu ne Saad Rizvi da gwamnati ta kama, da kuma korar jakadan Faransa a ƙasar don yaɗa zanen ɓatanci ga manzon Allah mai tsira da aminci da mujallar Charlie Hebdo ta yaɗa a bara. Masu zanga-zangar dai sun taso ne daga Lahore da ke yankin Punjab, inda ƙungiyar ke da tagomashi. Tunda aka kama Sa'ad Rizvi a watan Yuni, zanga-zanga ta ɓarke a ƙasar inda 'yan sanda shida suka rasa ransu yayin da mutum 800 suka samu raunuka. Kakakin TLP Saddam Bukhari ya ce sun taso da dubban mutane daga Lahore sun nufi birnin Islamabad don ayyana matsayarsu, sai dai jami'an tsaro sun tare mashigun Islamabad da birnin Rawalpindi domin hana masu zanga-zangar shiga. To a fagen tamola kuwa, Manchester City ta doke Brighton da ci 4-1 a fafatawar da suka yi a gasar Premier ranar Asabar. Ƙwallaye biyu Phil Foden ya ci a ragar Brighton, kuma yanzu City ta dawo ta biyu a teburin gasar ta Premier League. 'Yan wasa Ilkay Gundogan da Mahrez ne dai suka ciwa City sauran ƙwallayen nata. A ranar Lahadi ne kuma Liverpool za ta fafata da Manchester United. To kuma wannan rahoto na wasanni shine kawo mu ƙarshen labaran da muka yi muku tanadi a daidai wannan lokaci. Amma kafin mu sallama da ku, kada ku manta kamar yadda aka saba, za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu a shafukanmu na sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu duk a Unity TV. Yanzu a madadin kowa da kowa, musamman Bashir Musa da ya tace labaran, sai kuma Ibrahim Awal GSM da abokin aikin shi Habibu Tijjani Shehu da ke sarrafa na'ura. Ni Suleiman Hassan da na karanto muku labaran nake cewa Allah ya sada mu da alkhairi.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su Babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.